Sunansa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Wannan yana daga cikin manyan maluma jigajigai na ahlus sunna a Najeriya waɗanda suka taimaki addini, suka taimaki sunna, suka yaƙi shirka da biɗa da kafirci da zalunci a wannan ƙasa. Ya rubuta littafi mai suna Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Sannan wannan malami ya kasance cikin dattawan malamai a wannan lokacin waɗanda suke supporting na matasa masu yunƙurin da'awan sunna. Yana daga cikin waɗanda suka yi pushing na Ismaila Idris, suka riƙe shi da kyau, suka jawo shi jiki, suka yi guidance nashi a lokacin da aka kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatus Sunna. Yana daga cikin dattijai waɗanda suka yi tsayuwan daka akan dole sai an tafiyatar da sunna. A wannan lokaci malam ya sha zagi, ya sha suka, ya sha tsangwama da munafurci da hassada da ƙiyayya daga malaman bidi'a na ƙasar nan. Akwai wani malami wanda ya tsane shi, ya yi ta zaginsa, amma malam bai tanka masa. Su yi ta faɗan munanan kalamai, su ce jahili ne, bai iya karatu ba, su ce malamin jahilai ne. Shi kuma ya ce ba ana ganewa ba cewa bai iya larabci, bai iya kaza ba, shi wannan ba matsala ba ne. Ya ci gaba da karantarwa. Shi yasa a yau muna ganin sa a matsayin uba jagora, babban malami kenan, Abubakar Gumi. To mu 'ya'yansa ne, jikokinsa ne akan wannan da'awa.